Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa 'yan IPOB sun yi yunƙurin kawo cikas a kotun da ake shari'ar Kanu, haka kuma ASUU ta yi barazanar sake tsunduma yajin aiki, a inda Kiristocin Najeriya masu zuwa aikin ziyara suka tashi zuwa Jordan. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an sauke Prime Minister Tunisia daga aiki saboda zanga-zanga kan cutar corona. A ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Rangers ta doke Real a wasan sada zumunta a Glasgow. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. A ranar Litinin, 'yan sanda sun tarwatsa wasu 'yan haramtacciyar ƙungiyar nan ta 'yan awaren Biafra ta IPOB wanda suka yi wa babbar kotun tarayya Abuja ƙawanya, inda ake yi wa jagoransu Nnamdi Kanu shari'a. Fusatattun mambobin ƙungiyar dai sun mamaye kotun ne gabanin fara shari'ar tasa ranar Litinin, yayin da adadinsu ya ci gaba da ƙaruwa sai 'yan sandan suka tarwatsa su. Rahotanni sun ce kafafen yaɗa labarai 10 ne kawai jami'an tsaron suka sahalewa shiga domin kallon shari'ar, duk da cewa bai kamata a hana su shigar ba. Wata takarda da wakilin Aminiya ya gani daga kotun ta nuna sunan 'yan jarida 10 ne kawai, sai masu ɗaukar hotuna mutum huɗu aka bari suka shiga kotun. Hukumar kula da masu ziyara zuwa ƙasa mai tsarki ta mabiya addinin Kirista ta ce masu ziyara 2,500 ne za su ziyarci ƙasar Urdun, wato Jordan, don duba wuraren masu tsarki da kuma gudanar da addu'o'i. Shugaban hukumar ta ƙasa Reverend Yakubu Pamni ya bayyana hakan yayin da yake ban kwana wa kashin farko na masu zuwa aikin ibada daga jihohin Bauchi, Gombe da kuma Plateau karon farko tun bayan ɓullar cutar coronavirus a duniya. Da yake jawabin sa, gwamnan jihar Plateau kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Barista Simon Bako Lalong ya ce gwamnati na ɗaukar ɗawainiyar masu zuwa ayyukan ibada ne don su je su gudanar da addu'o'i ga ƙasa. Shugaban Majami'ar Baptist na Najeriya Reverend Dr. Israel Akanji ya ce biyan kuɗin fansa baya cikin abubuwan da suka yi wajen ceto ɗaliban makarantar Bethel Baptist da aka sace a jihar Kaduna a farkon watan Yuli. A ranar Lahadi 25 ga watan Yuli aka sako ƙarin wasu ɗalibai 28. A cewar Reverend Akanji, ba biya kuɗin fansa wajen kuɓutar da ɗaliban ba, inda ya ce sun dogara ga Allah ne suka yi ayyukan da suka iya yi. A nashi bayanin, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kaduna Reverend Joseph John Hayab ya ce babu hannun gwamnati a ƙoƙarin karɓo ɗaliban. Reverend Hayab ya ƙara da cewa yanzu haka akwai sauran ɗalibai aƙalla 87 a hannun 'yan bindigar. Ƙoƙarin jin ta bakin gwamnati ya ci tura, amma a baya hukumomin jihar ta Kaduna sun ɗauki matsayar cewa bata amince da biyan 'yan bindiga kuɗin fansa ba ko kuma yin sulhu da su. Akalla ɗalibai 121 'yan bindiga suka sace a makarantar ta Bethel wacce take ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya a ranar 8 ga watan Yulin wannan shekara. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta yi barazanar sake tsunduma yajin aiki saboda gaza cika alkawarin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a yarjejeniyar da suka kulla a bara. Saka malaman a tsarin biyan albashi na IPPIS da kuma kin biyan su albashi daga bisani ya yi sanadin shigar su yajin aiki har kusan wata 10 a bara. Shugaban ASUU reshen jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi Dr. Ibrahim Ibrahim Inuwa ne ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da 'yan jarida a makarantar. Ya ce sun janye yajin aikin ne a bara sakamakon yarjejeniyar da suka cimma da gwamnati tare kuma da lokacin aiwatar da ita. Dr. Ibrahim ya yi bayanin cewa sauran alkawuran da gwamnati ta gaza cikawa sun hada da biyan kuɗaɗen alawus alawus na EAA, suka saka kuɗaɗe a asusun kula da jami'o'in gwamnati, yawan ƙarfafa jami'o'in jihohi da kuma maye gurbin tsarin biyan albashi na IPPIS da kuma na UTAS. Shugaban na ASUU ya kuma ce a wancan lokacin gwamnati da kanta ta amince za ta maye gurbin IPPIS da UTAS bayan ta amince da shi. Sai dai a ce jim kaɗan da cin mai matsayar, wakilan gwamnatin tarayya suka fara yunƙurin yi wa tsarin zagon ƙasa ganin bai kai ga gaci ba.
Gwamnan jihar Borno da ke arewacin Najeriya, Baba Gana Zulum, ya yi umarnin a sake gina makarantun firamare da 'ya'yan 'yan sanda ke zuwa. Kazalika gwamnan ya baiwa ƙungiyar matan 'yan sanda filin da za a gina musu wata cibiya ta koyon sana'o'i. Ana sa ran wannan cibiya za ta riƙa horas da matan da mazajensu suka rasu da kuma marayun da 'yan sandan suka mutu suka bari. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman ga gwamna Isa Gusau ya fitar, ya ce gwamnan ya bayar da umarnin ne a ranar Asabar lokacin da yake karɓan bakuncin mai ɗakin shugaban 'yan sanda na ƙasa, Hajiya Hajara Alƙali, a Maiduguri, babban birnin jihar. Mai ɗakin babban sifetan 'yan sandan ta shaida wa gwamna Zulum irin halin da makarantun 'ya'yan 'yan sanda ke ciki a yanzu, tare da neman gwamnan ya kalle su da idan rahama. Ta kuma roƙi a baiwa ƙungiyar matan 'yan sanda filin da za a gina wata cibiya domin a riƙa koyar da sana'o'i daban-daban. Nan da nan gwamna Baba Gana Umara Zulum ya amsa wannan roƙo nata tare da ba da umarnin tabbatar da cewa an kawo sauyi a rayuwar iyalan 'yan sandan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta musanta raɗe-raɗin da wasu ke yi cewa wani mutum ya kai hari kan tawagar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida a BBC cewa wani mutum ne a cikin motarsa ya keta dokar hanya inda ya ƙoƙarin tafiya duk da yake ba a bashi hannu ba, lamarin da ya sa ya bangaji wata mota da ke tawagar sarkin. Ya ƙara da cewa bayan faruwar lamarin an garzaya da direban asibitin Murtala Muhammad aka yi masa magani sannan aka sallame shi. A cewarsa haɗarin bai shafi mai martaba sarki ba, kuma wanda abin ya same shi ya samu sauƙi. Yana mai cewa jita-jitan cewa an kai wa sarki hari ba gaskiya bace, don mai martaba sarki yana cikin ƙoshin lafiya. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda shugaban Tunisia Kais Saied ya kori Firayim Ministan sa Hichem Mechichi tare da dakatar da majalisar dokoki bayan zanga-zangar adawa da yadda gwamnati ke nuna halin ko in kula game da annobar corona. Da yake jawabi a wani taron gaggawa na kwamandojin soji, shugaba Sa'id ya ce ya ɗauki matakin ne domin ceto ƙasar daga rikicin da take neman faɗawa. Ya gabatar da jawabin ne a talabijin ɗin ƙasar bayan taron gaggawa na tsaro. Shugaba Sa'id ya ce zai riƙe iko tare da taimakon sabon Prime Minister, yana mai cewa ya yi hakan ne domin kwantar da hankali a ƙasar. Sai dai matakin nasa bai samu karɓuwa ba a wurin 'yan hamayya da suka bayyana hakan a matsayin juyin mulki. Shugaban majalisar dokokin Rached Ghannouchi ya zargi shugaban da juyin mulki akan juyin juya hali da kuma tsarin mulkin ƙasar. Amma jama'a sun ɓarke da murna bayan samun labarin cire Prime Minister a cikin dare, har shi kansa shugaban ƙasar ya bi taron jama'a da ke Burada a babban birnin ƙasar Tunisia. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Real Madrid ta rashin nasara a gidan Rangers da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka kara a filin wasa na Ibrox ranar Lahadi. Madrid ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Rodrigo, daga bayan Rangers ta farke ta hannun Fashion Sakala, sannan Cedric Itten ya ƙara na biyu. Wannan shine wasa na uku na sada zumunta da ta yi don tunkarar kakar bana da za a fara cikin watan Agusta. Wannan wasa na sada zumunta ɗaya ne daga bikin da Rangers ke yi na kusan cika shekaru 150 da kafuwa. Rangers ɗin ƙarƙashin Steven Gerrard ita ce ta lashe kofin gasar Scotland a kakar da ta wuce, kuma ba a doke ta ba a karawa 38 da ta yi a wasannin. Wannan nasara da Rangers ta yi na nufin watakila ta ƙara taka rawar gani a kakar da za a fara. Ita kuwa Real Madrid sai ta ƙara sa ƙwazo idan tana sayin abin a zo a gani. Real Madrid za ta fara buga La Liga ta bana a gidan Deportivo Alaves cikin watan nan na Agusta. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu a shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube channel ɗinmu duka a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.